السماء رزقكم وما توعدون.
Allah ce wa fil ardi, lalle a cikin ƙasa, ayatun, akwai ayoyi da Ubangiji ta'ala ya aza dan mutane su ɗauki izina da su, su gane kudurar Ubangiji da ikonsa. Lil muqinin, ga mutanen da suke da yaƙini, suke da sakankancewa dangane da ɗayantakar Ubangiji. Wa fi anfusikum, kuma ku kawunan kuma a cikin ku, a tsarin halittar ku, a dirin jikinku akwai ayoyi. Afala tubsirun, ba za ku ɗauki izina ba? Shine Ali bin Abi Talib ce daga cikin ayar ka sa ruwa ta baki, ka sa abinci ta baki, da abin da ake ci da abin da ake sha duk ta baki ki shiga. Amma idan ya zo fita, abin da ake sha sai ya fito ta wani wuri, abin da ake ci ya fito ta wani wuri. Ba haka ba ne ba? Dan Allah, inda Ubangiji ta'ala ya so ya kaskantar da dan adam, sai a yi ka kaman jemage, ta inda ya shiga ta nan zai fita, ba matsala ta faru ba? Amma sai Ubangiji ya maka baiwa. Kuma da a ce an yi mafitar su ɗaya tsakanin abin da aka sha da abin da aka ci, wurin mafitar su ɗaya ne, nan ma da an samu wata matsala. Amma duk sun bi ta makogaro, sai je wajen fitowa kowa ya fito daban-daban. Shine wa fi anfusikum, a cikin karan kawunan kuma akwai ayoyi da suke nuna kudurar Ubangiji. Afala tubsirun, shin ba za ku zama masu basira ku lura ba? Wa fi sama'i rizqukum, kuma daga sama akwai arzikin ku. Suka ce abin da ake nufi da arziki a nan shine ruwan sama. Huwa allazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatazakkaru illa man yunib. Arrizq a nan ruwan sama. Wa fis sama'i, daga cikin girgije, sai zanto as-sama'u din girgije kenan. Dan lafazin as-sama yana ɗaukar ma'anan girgije, yana ɗaukar ma'anan kullu ma alaka, duk abin da yake sama da kai ya zama as-sama'u kenan. An gane ko? A wa fis sama'i, lalle daga cikin sama, rizqukum, arzikin ku ke sauka, shine ruwan sama. Wa ma tu'aduna, haka abin da ake muku alkawali shi din ma a sama yake. To shine suka ce abin da ake muku alkawali na aljanna kenan, ita ma a sama take ba a ƙasa take ba. Wadanda suka ce wa ma tu'aduna, irin abin da ake muku alkawalin sa na in kun bi Allah za ku zauna cikin rayuwa mai daɗi, in kun gangare sharri zai sauka, wannan ma duk daga sama din ne kuma. Shine wa ma tu'adun. Sai Allah ce
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah ce fa wa rabbis sama'i wal ardi, ina rantsuwa da ubangijin sammai da kuma ƙasa, wato yana rantsuwa da kansa kenan subhanahu wa ta'ala. Innahu lahaqqun, lalle al'amarin kiyama gaske ne, misla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke furuci da bakin ku ɗin nan kuke jin gaske ne maganar ku, lalle ku ne ba wani ba ne, to haka kiyama ma gaske sama da yadda zancen ku ya zama gaske a wurin ku. Shine ma'anar misla ma annakum tantiqun, kamar da kuke iya furuci da bakin ku. To ina ganin saboda yadda lokaci ya sai mu dakata nan, amma kafin haka akwai wani littafi da wani dan uwa yayi, ar-raddu ala katibi kashfil balwa an du'afa'il muslimina, wani mai suna Muhammad ibn Muhammad al-Yarwawi shine ya wallafa shi cikin harshen Larabci. Littafin dan takaitacce ne, kamar mayar da martani yayi ga wani mutum da yayi littafi a ya zazzagi mutane da yawa cikin su haddani. To shi kuma wannan yayi masa raddi a ilmance, ya kafa masa hujja da ayoyi da hadisai da wato ainihin maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Dan takaitaccen littafi ne, duka bai fi shafi 28 ba cikin harshen Larabci. To amma gaskiya ya ƙunshi fa'idoji masu yawa, ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai dangane da abin da ya kamata. Na kuma duba littafin tun kafin a buga shi, har na yi yar gajeruwar mukaddama kamar shafi ɗaya a cikin sa. Saboda yana cewa an kawo shi yana nan kasuwa, za a same shi idan an fita nan waje, wajen masallaci. Allah saka masa da alheri. Wanda ya wallafa yana nan cikin, yana nan zaune. Allah saka masa. Assalamu alaikum.